Ana kyautata zaton Iran ta karkata akalar wani jirgin dakon mai a mashigin Hormuz. Likitoci sun sake tsunduma yajin aikin kwanaki 5 a Ingila saboda neman ƙarin albashi. Trump ya yi afuwa ga amshakin attajirin Birtaniya Joe Lewis mai babban hannun jari a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon mummunan harin da Rasha ta kai wa birnin Kiev, fadar gwamnatin Ukraine, a daren jiya wayewar yau ya ƙaru zuwa mutum shida, kamar yadda sabbin alƙaliman ma'aikatar cikin gida ta ƙasar suka nunar. Alƙaliman sun kuma nuna cewa harin da Rashar ta kai da jirage maras matuƙa da kuma makamai masu linzami ya yi wa gine-gine da dama illa tare da haddasa gobara a wasu sassan Kiev. A cikin saƙon da ya wallafa a shafin Telegram, magajin garin Kiev Vitali Klitschko ya umarci mazauna birnin da su garzaya wuraren ɓuya domin tsira da rayukansu saboda ƙarin hare-hare da ake fargabar za su sake biyo baya. Tuni dai ƙasashen yamma, ciki har da Jamus, suka fara yin tur da wannan mummunan hari tare da bayyana shugaba Putin a matsayin maras imani, yayin da ƙasar Azerbaijan ta gayyaci jakadar Rasha da ke birnin Baku domin nuna ɓacin rai kan yadda harin ya shafi ofishin jakadancinta da ke birnin na Kiev. Ana kyautata zaton mahukuntan Iran sun karkata akalar wani jirgin ruwan dakon mai zuwa ƙasar, lamarin da ya haifar da damuwa kan kwacen jiragen ruwa da fadar mulki ta Tehran ta fara a baya-bayan nan. Kamfanin Ambrey da ke lura da zirga-zirgar jiragen ruwa ya ce jirgin dakon man na kan hanyar zuwa tsibirin Marshall daga mashigin Hormuz a lokacin da wasu ƙananan kwale-kwale guda uku suka yi masa ƙawanya kafin daga bisani su sauya masa hanya. Majiyoyi da dama sun ruwaito cewa jirgin ruwan ya taso ne daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa zuwa Singapore, kuma a halin yanzu yana akan hanyar zuwa Iran, yayin da cibiyar tsaron teku ta Burtaniya ta danganta lamarin da shiryayyen abu. A shekarar da ta gabata dai dakarun juyin juya halin Iran sun ƙwace wani jirgin ruwa da suka alakanta da Isra'ila bayan wani hari da aka kai wa ƙaramin ofishin jakadancin Iran ɗin da ke Siriya, wanda Tehran ta ɗora alhaki akan Tel Aviv. Asibitin Nasser da ke kudancin zirin Gaza ya sanar da cewa ya karɓi gawarwakin fursunonin Falasɗinu 11 a Juma'ar nan, a ƙarƙashin tanade-tanaden yarjejeniyar tsagaita wuta da aka kulla a tsakanin ƙungiyar Hamas da Isra'ila. Gawarwakin sun isa asibitin ne a karo na 13 na musayar gawarwaki da Hamas da Isra'ila ke yi bisa mutunta sharuɗan da Amurka ta gindaya wa ɓangarorin biyu. Tun baya fara aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza a ranar 10 ga watan Oktoba da ya gabata, wadda har kawo wannan lokaci ke tangal-tangal, gawarwaki akalla dubu wato 330 ne Isra'ila ta miƙa wa Hamas, tare kuma da sakin fursunonin Falasɗinu kusan 2,000. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Dubban likitoci a Ingila sun fara wani sabon yajin aiki na kwanaki 5 daga yau Juma'a domin neman ƙarin albashi sakamakon hauhawar farashin kayayyaki, lamarin da ya buɗe sabon babin takun saƙa a tsakaninsu da gwamnati. Wannan yajin aiki na zama na 13 da likitocin da ke aiki a asibitocin gwamnati ke tsunduma tun daga watan Maris na 2023, lamarin da ke barazana ga dubban al'umma da ke jiran ganin ƙwararrun likitoci. Ƙungiyar likitocin ta nemi ƙarin albashi na kashi 26 cikin 100 ne, wato abin da ake biyansu a halin yanzu, domin jurewa tsadar rayuwa da ake fama da ita tun bayan barkewar annobar corona da kuma yaƙin Ukraine. Sai dai ministan kiwon lafiya na Burtaniya ya yi watsi da wannan buƙata ta likitocin saboda ya ce an yi musu ƙarin albashi na kashi 30 cikin 100 a cikin shekaru 3. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi afuwa ga hamshakin attajiri Joe Lewis, wanda iyalansa ke da rinjaye a hannun jarin ƙungiyar ƙwallon kafar Ingila ta Tottenham, wanda kuma ake tuhuma da laifin zamba cikin aminci, a cewar fadar mulki ta White House. Joe Lewis mai shekaru 88 a duniya ya amsa laifinsa na haɗa baki domin yin zamba cikin aminci a shekarar 2024, sai dai ya kaucewa zaman ɗaurin rai da rai a gidan yari, inda a halin yanzu yake zaune a Bahamas. A cewar fadar mulki ta White House, hamshakin attajirin ɗan asalin Birtaniya ya amsa laifin nasa ba tare da wata wata ba, inda ya biya tarar dala wato miliyan 5 kafin daga bisani ya buƙaci a yi masa afuwa domin samun jinya da kuma ziyartar jikokinsa da ke Amurka. A cewar wato mujallar Forbes, dukiyar da Joe Lewis ya mallaka ta Ta tashi a dala biliyan 6.800, sannan ya kafa tarihi a jerin hamshaken attajirai na duniya a shekarun 1980 zuwa farkon 1990. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
Kuma Muhammad Tijani Hassan ne ya fasara ya gabatar muku da labaran daga nan tsakiyar birnin Bonn.
DW harkokin yau.
Za mu ɗauko tushen rahotannin namu ne daga ƙasar Sudan, inda ake nuna fargaba kan makomar fararen hula bayan da mayaƙan RSF suka kama hanyar ƙwace iko da garin Babanusa. Hakan da yana zuwa ne biyo bayan koma baya da kawancin ƙasashe huɗu da ya haɗa da Amurka, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Masar da Saudiya isamu a yunkurinsa na sasanta rikicin ƙasar. Mahmud Yaya Azare, wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, ya aiko mana da ƙarin bayani daga birnin Alkahira.
Yadda tashar talabijin ɗin Sky News ke nuna mayaƙan 'yan tawayen na RSF ta Sudan ke kutsawa cikin garin Babanusa da ke zama shalkwatar jihar Kordofan kenan, wanda kame shi zai iya bawa 'yan tawayen na RSF damar kai hare-hare kai tsaye kan tsakiyar garuruwan Sudan, musamman ma kan tsohuwar fadar mulkin ƙasar Khartoum da 'yan tawayen suka fice daga cikinta watanni 6 da suka gabata. Tuni dai aka fara nuna fargaba kan makomar fararen hula da ke makale a birnin na Babanusa, kan yiwuwar mayaƙan na RSF za su iya tafka irin aika-aikar da suka tafka a birnin, makamanciyar wacce suka tafka a birnin Alfashir da suka ƙwace shi makonni 2 da suka gabata. Ibrahim Yasin na ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa na daga cikin masu nuna wannan fargabar.
الأفراد غير منضبطين وما أول مرة إنه
Ya ce waɗannan mutane ne da ba iya ja musu linzami da zarar sun ga sun yi nasara kan maƙiyansu. Duk da alkawuran da jagorori da kwamandodinsu ke ta yi na kare fararen hula da fursunonin yaƙi, ba mu da tabbas kan irin abin da zai iya faruwa kan mazauna birnin na Babanusa. Kai ko da ma mutanen garin sun tsira daga kashe-kashe ko yi wa matansu fyaɗe, mun yi amanna zai yi matuƙar wuya su tsira daga fuskantar tozartawa da cin mutunci.
الترهيب والإذلال وغير ذلك للمدنيين العزل.
A nata ɓangaren, rundunar sojan gwamnati dai na ikirarin kai hare-hare da jiragen yaƙi kan zugar motocin yaƙin na mayaƙan RSF da ke shiga birnin na Babanusa. Hare-haren da ma'aikatan agaji a ƙasar ta Sudan ke cewa galibi sun fi rutsawa da fararen hular da ke ƙoƙarin tserewa yaƙi ko ma waɗanda suka yi nasarar samun mafaka. Da hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyoyin agaji da suka fara aiwatar da shirin yaƙar annobar yunwa a ƙasar ta Sudan ke ci gaba da yi wa ɓangarorin da ke gwabza yaƙi a ƙasar ta Sudan magiya da su yi Allah da ma'aikinsa su tsagaita wuta don shirin kawar da annobar yunwa a ƙasar ta Sudan ya nasara. Tom Fletcher shine shugaban hukumar agajin gaggawa na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke wannan magiyar.
Aimed at ensuring that we can
Ya ce na tabbatar da za mu iya ci gaba da gudanar da wannan aikin har sai mun ga yayi nasara kamar yadda ya kamata. Don haka muke ƙara roƙon ɓangarorin da ke yaƙi da su ajiye makamansu. Domin rashin yin hakan zai ƙara dagun lamura ba a yankunan da yaƙi ya ƙamari kaɗai a Sudan ba ne, har ma ilahirin ƙasar baki ɗayanta.
Everywhere across Sudan.
A daura da haka, a wani gagarumin abin da ake ɗauka kuma baya a yunkurin da ake na sasanta rikicin ƙasar ta Sudan, gwamnatin sojin Sudan ta fito ta bayyana adawarta da ƙawancen ƙwar huɗu da ake kira Quartet, wanda ya ƙunshi ƙasashe huɗu, wato Amurka da haɗaɗɗe daular Larabawa da Masar da Saudiya, da suka haɗa ƙarfi da ƙarfe da nufin ganin sai baba ta gani. Yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Sudan ta fitar da wata sanarwa da ke cewa ƙasar ba za ta yi ta'amuli da wannan ƙawancen ba muddin zai ci gaba da ƙunsar ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wacce ƙasar ta Sudan ke zarginta da hannu dumu-dumu a taimakawa 'yan tawayen na RSF. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Yanzu kuma sai mu nufi tarayyar Najeriya, inda rundunonin tsaron ƙasar suka ƙara ƙaimi a jihar Borno wajen gudanar da sintiri da bincike da kuma kai farmaki kan sansanonin 'yan ta'adda, matakin da wasu ke alakantawa da neman gamsar da Amurka bayan zargin da ta yi wa Najeriya a fannin tsaro. A halin yanzu dai rahotanni sun tabbatar da cewa an damƙe mutane da dama tare da kashe 'yan ta'adda da ma dai ceto wasu mutane da ake garkuwa da su a jihar ta Borno. Inda daga can ne wakilinmu Al-Amin Suleiman Muhammad ya aiko mana da wannan rahoto.
A iya cewa an fara ganin sauyi a yadda ake yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a bakin gaɓar tafkin Chadi tun bayan barazanar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi wa Najeriya bisa zargin ba ta taɓuka komai a yaƙi da ta'addanci. A 'yan kwanakin nan an shaida ganin sabbin matakai na tsaro da suka hada da hare-hare kan maɓoyar 'yan ta'adda da tsananta bincike da sintiri a yankunan jihar Borno, lamarin da ya haifar da nasarori da dama, ciki har da kashe kwamandoji da mayaka da dama. Rahotanni sun tabbatar da cewa waɗannan matakai sun kuma haifar da damƙe mutane da dama da ake zargin 'yan ta'adda ne ko masu taimaka musu, tare da ceto wasu daga hannun masu garkuwa da mutane. Al'ummar wannan yankin kamar Sabiu Alhaji Inuwa sun tabbatar da wannan nasarori da ke nuna ƙarshen matsalolin tsaron ya kusa.
Nasarar da dakarun sojin Najeriya suka samu a 'yan kwanakin nan wace 'yar manuniya ce da ke tabbatar da nasarar da ake samu a yaƙi da ake da 'yan ta'adda a wannan yankin. Wannan nasara ce kuma abu ne wanda ka iya daɗa kwantar da hankalin mazauna wannan yankin su gane cewa aski ya zo gaban goshi.
Yanzu haka dai mutane da dama na alakanta wannan sabbin matakai da barazanar da ƙasar Amurka ta yi na ɗaukar matakan soja kan Najeriya saboda gaza magance hare-haren da 'yan ta'adda ke kaiwa. A cewar Malam Husaini Garba Sawaba, wani mai fashin baki kan harkokin yau da kullum a Najeriya, dama matsalar ba ta fi ƙarfin sojoji da jami'an tsaron ƙasar ba.
Sojoji sun jajirce, sun tashi haikan, suna kai farmaki, suna ceto da al'umma a hannun 'yan ta'adda, kuma abu ne wanda daman ba fin ƙarfin su ba. Da har suke cewa shugaban ƙasa Amerika zai kawo hari ne yasa aka farka, daman za su iya. Kawai dai ana samun dai sakaci da kuma wani ɗan lokaci sakacin aiki da kuma rashin ba da lokacin a yi abun. Ko cikin daren jiya an fito da aka garkuwa da su. Kwanan nan ko ta ina sai dai ka ji ana cewa abubuwa fa, hanyar Lakchal Monguno ta yi kyau, hanyar Sambisa Dambuwa Gwoza ta yi kyau.
Sai dai duk da wannan nasara, har yanzu ba iya karya lagon 'yan bindigar ba saboda suna kai hare-hare jifa-jifa a ƙauyuka. Ko a jiya ma mayaƙan sun kai wani hari a ƙauyen Chibok inda suka ƙona wani coci da wasu gidaje, inda mutanen ƙauyen suka tsere. A cewar Malam Bashir Muhammad, su kam har yanzu ba su gani a ƙasa ba, don kuwa yankunan su na fama da rashin jami'an tsaro.
A yanzu haka akwai yankunan da dama har yanzu 'yan ta'addan nan suna nan suna ta walwalan su. Gabaki ɗaya zan iya cewa yankunan namu har a yanzu haka suna nan a ƙarƙashin ikon su 'yan ta'addan nan. Don ƙaramar hukuma ta da nake magana, har yau har gobe ban ji labarin ga inda jami'in tsaro ya shiga a cikin 'yan kwanakin nan ba.
A yankin tafkin Chadi, ƙungiyoyin 'yan ta'adda suna ci gaba da ƙoƙarin mamaye yankuna, lamarin da ke zama barazana ga al'umma. Sai dai jami'an tsaro sun ce za su ci gaba da ayyukan tsaro har sai an dawo da zaman lafiya a dukkanin yankunan, duk da cewa har yanzu jama'a suna cikin shakku saboda rikicin yana ci gaba da ƙaruwa. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To daga Najeriya za mu tsallaka jamhuriyar Nijar da ke makotaka da ita, kuma duk a wannan batu na tsaro, inda wasu matasan ƙasar suka fara dunkulewa a ƙarƙashin ƙungiyoyi na sa kai tare da ɗaukan makamai domin kare kansu daga hare-hare a daidai lokacin da Nijar take ci gaba da samun kanta cikin matsaloli na ayyukan ta'addanci. Sai dai wasu na ganin cewa matakin ka iya zama barazana a nan gaba ga zaman lafiya idan gwamnatin Yamai bata sa ido kan ayyukan tsaro na matasan ba. Kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoton da Iso Mamman ya aiko mana daga Tawa.
A 'yan shekarun baya bayan nan an samu tsaruwar wasu ƙungiyoyin sa kai a matsayin waɗanda suka sadaukar da rayukansu domin ƙasar ta hanyar ɗaukar makamai domin tunkarar barazana daga ƙungiyoyin masu da'awar kishin Islama, wanda kuma wasu ke ganin ya cancanta, irin su Mun Kai Ahmadu, ɗan jarida mai sharhi akan al'amuran tsaro.
Irin wannan mataki na aiki da 'yan banga, Comité de Vigilance. Ƙasar mu ta Nijar kuwa imani da cewa ƙasar Nijar haɗi gare ta. Kafin soja su zo wuri kaza, wani yanki yanda wata matsala ta faru kenan, kaga abun na iya zama wata babban matsala. Shine aka ce a tsara matasa, a ba su horo, a gana za su kare yankin su tare da gudunmuwar magabata.
To sai dai ga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, matakin ayyukan na ƙungiyoyin sa kan na iya zama barazana ga zaman lafiya tsakanin al'umma, yayin da kuma wasu ke kallon shi a matsayin wata kafa ta cin zarafin bil'adama, in ji Hassan Bako, ɗan farar fula na Kwad.
Mun ga irin tahiyar yadda aka yi ta Mali, Burkina gashi su yi, kana ji yanzu munan abun da lahor gabanmu, ni talaka na ɗauki makami Dan saboda tsaron talaka ɗan uwata. Na farkon harin na samu horo, horo na kare hakkin ɗan adam, horo na kama makami, horo na tsaro. Dan mi? Dan dokar ƙasa ta ce hukuma ita ka kare mu, ta kare mu da mu da dukiyarmu. Dan zaka tahi da aikin ƙasa baka san dokar ƙasa mita ce ba a yi komi ba.
Barazanar dai da ake fargaba a kanta kan iya rikidewa ta zama wani rikicin kabilanci, don haka akwai buƙatar kabilun ƙasar na yankunan da ke fama da rikice-rikicen su yi hattara, in ji Ahmed Ibrahim na ƙungiyar makiyaya ta Amfen reshen Tawa.
Abin ya fara ba mu tsoro. Kabilolin na Nijar duka su yi anniya. Tana yi wa wani murdi ne an kai muna mu zo mu shiga juna tsakaninmu mu kashe juna. Kama an kai ƙasashe da yawa a yi hattari. Mutane komo ga kiltirkin mu na da zaman tare. Tribi tribi wanda suke cikin azawa. Shekaru da shekaru ba su taɓa samun matsala ba. Ku sarakai, muna roƙon ku tsohin mutane, wannan abu kusa bakin shi. Tun yaushe muna tambaya iko ya zo ya sa hannu.
Ganin yadda ƙungiyoyin 'yan ta'addan ke fakewa da musulunci suna kai hare-hare da karɓar diya, ƙungiyoyin malaman musulunci sun ce akwai shawara a kan batun wajen gujewa ramuwar gayya ta hanyar kabilanci, in shi Malam Hamza, wani shehin malami.
Inda liman zai huɗu ba a samu wata ɗaya ana yin ta kan kabilanci bai da kyau. Wannan hankali al'umma zai dawo. In baka yarda da kyau wani malami ba, ka yarda da wani malami. Wannan ya kamata a ce duk kowace jiha a yi.
Kuma za shi iya yin tasiri waɗannan kira-kiran a masallatan ne?
Sosai ma. Kana huɗu ba gaban mutum 1000, wani mutum 500, wani mutum 300. Jima'a dai da wuya a samu liman zaɓaɓɓe wani zai wasu mutum 300 baya ne sai su isuwa ga waɗansu.
Gaman Kaila Amadu ya ce wannan matakin na ƙungiyoyin sa kai ba bakon abu ne ba a ƙasar, to amma kuma gwamnatin kan iya maimaita shirin da ta yi a can baya gurin karɓe makaman daga hannun ƙungiyoyin sa kai.
Akwai wani tunani, wani nazari da aka yi a lokacin da irin na rikici ya faru a shekarun ba, inda General Yusuf Maiga shine ɗauki wata tawaga, aka ba shi wannan tawaga, duk wanda suka riƙe makami sai a je a ba su kuɗi a musu makaman nasu. Sai da kenan ka ko yanzu irin wannan abun yana iya faru.
Yanzu haka dai ƙungiyoyin sakan da aka samu a yankunan Tillabéri, Tawa da Difa na da tasiri ga samar da tsaro a yankunan nasu, sai dai kuma akwai buƙatar sa ido sosai daga gwamnatin ƙasar. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma zan gayyato mana Zainab Muhammad Abubakar don ta gabatar mana da kaɗan daga cikin sharhunan da jaridun Jamus suka yi kan muhimman abubuwan da suka wakana a nahiyar mu ta Afirka.
Ba abin da ya fi ɗaukar hankalin jaridun Jamus kan Afirka a wannan mako fiye da rikicin da ke ta'azzara a Sudan da ke zama ƙasa ta uku mafi girma a nahiyar. A lokacin da take tsokaci, jaridar Neue Zürcher Zeitung ta ce rundunar RSF ta fara amincewa da shirin tsagaita wuta, kafin daga bisani ta lashe amanta ta hanyar kai hare-hare da jiragen sama marasa matuƙi a Omdurman da Atbara. Ita kuwa rundunar sojin ƙasar ta ce babu gudu ba ja da baya, matuƙar abokan gaba ba su ajiye makamai ba. Matakin da jaridar ta ce da kamar wuya ya afku. Jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung a ƙarƙashin sharhinta mai taken "Mafaka ta ƙarshe a arewacin Darfur" ta ce a yankin da ke fama da yaƙi a ƙasar Sudan, mutane na ba da rahoton yunwa da gudun hijira da kuma matsalolin kiwon lafiya da suke fama da su. A nata ɓangaren, Zeit Online ta ruwaito cewar ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul ya yi kira da tsagaita buɗe wuta a Sudan. Jaridar ta ce su ma takwarorinsa na Australia da Canada da Norway da Birtaniya da ƙasashen EU guda 10 sun yi tir da abin da suka kira kisan gillar da ake yi wa jama'a a Sudan, lamarin da suka danganta da keta dokokin ƙasa da ƙasa. Batu na biyu da ya fi shiga kanun labaran Jamus dai shine sakin marubuci Boualem Sansal da shugaban ƙasar Algeria ya yi bisa taimakon ƙasar Jamus. Süddeutsche Zeitung ta ce, Boualem Sansal ya samu 'yanci bayan ya shafe shekara guda a tsare Algeria, inda shugaban ƙasar Abdulmajid Tebboune ya amince da buƙatar afuwa da takwaransa na Jamus Frank Walter Steinmeier ya miƙa masa. Jaridar ta ce Sansal ya sauka a Berlin domin samun kulawar lafiya, amma watakila zai iya tafiya zuwa Faransa nan ba da jimawa ba. Ita kuwa The Tageszeitung ta yi sharhi ne mai taken "Godiya Berlin" bayan da aka yafe wa Sansal laifin sukar gwamnati da ya aikata. Jaridar ta ce Steinmeier ya cimma abin da shugaban Faransa Emmanuel Macron da ministocinsa da masu wallafa littattafai ba su iya cimmawa ba. Kazalika, jaridar ta Die Tageszeitung ta taɓo siyasar Zambiya, inda ta fara da tambaya ko Hakainde Hichilema ne zai zama shugaba na gaba da zai fuskanci fushin matasa na Gen Z. Jaridar wadda ake bugawa a kullum ta Ta ce ɗaruruwan mutane sun mutu a zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da matasa suka shirya a zaɓen shugaban ƙasar Tanzania, amma bai hana Hakainde Hichilema zama ɗaya daga cikin shugabannin Afirka huɗu da suka halarci bikin rantsar da Samia Suluhu Hassan ba. The Target Saitin ta ƙara da cewar kasancewar Hakainde Hichilema na da niyyar sake tsayawa takara a zaɓen watan Agustan shekarar 2026, zanga-zangar Gen